Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da mita 19 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar fitaccen mai tsara tufafi ɗan asalin ƙasar Italiya.
Abu ne wanda yara za su samu aikin yi.
To za kuma mu je Jamhuriyar Demokradiyyar Congo inda aka sake sanar da bullar cutar Ebola, amma kafin nan sai Ahmad Kabo Idris ya karanto labaran duniya.
Ɗaya daga cikin fitattun sunaye a harkar tallata kayayyakin sawa ɗan asalin Italiya kuma fitaccen attajiri Giorgio Armani ya rasu yana da shekaru 91.
The pioneering designer had worked until
Wakiliyar BBC ta ce fitaccen mai tsara tufafin ya yi aiki tuƙuru wajen hidimtawa kamfanin a tsawon rayuwarsa. Bayan ɗan lokaci da ya yi a soji, Armani ya fara aiki na ɗan lokaci a matsayin mai shirya kaya a shago, kafin daga bisani ya fara tsara tufafi ga shahararrun mutane a duniya. Ya kafa kamfaninsa mai ɗauke da sunansa a shekarar 1975, wanda daga baya ya zama ɗaya daga cikin manyan gidajen tallata kayayyakin sawa na duniya da kuma shaguna kusan 2,000 a sassa daban-daban na duniya. A gefe guda kuma ana ci gaba da aiko da sakonnin ta'aziyyar rashin marigayi Sarki Giorgio, sunan da aka fi kiran fitaccen marigayin da ya yi shuhura a duniya. Cikakken masu aiko da sakonnin ta'aziyya har da Firayim Ministan Italiya Giorgia Meloni, wadda ta ce ta hanyar kwalliyarsa, sauƙin kansa da kirkinsa, Giorgio Armani ya samu damar haskaka harkar tallata kayayyakin sawa ta Italiya tare da zaburar da duniya baki ɗaya. Ita ma fitacciyar mai tsara kayayyakin sawa Donatella Versace ta bayyana shi a matsayin gwarzo kuma abin tarihi da za a dinga tunawa da shi har abada. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya sanar da tallafin tsaro na kusan dala miliyan 20 ga ƙasar Ecuador domin daƙile laifuffukan da suka ƙaru a ƙasar. Bayan ganawarsa da shugaban ƙasar Daniel Noboa a birnin Quito, Mr. Rubio ya tabbatar da taron manema labarai cewa Amurka na fuskantar matsalar laifuka da fataucin miyagun ƙwayoyi daga Ecuador fiye da da. Ya kuma sanar da cewa Amurka ta ayyana ƙungiyoyin wasu 'yan daba biyu na Ecuador a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci. Gwamnatin Trump ta fara tattaunawa da Ecuador, wadda ta ƙara ba da haɗin kai wajen daƙile afkuwar bakin haure ba bisa ƙa'ida ba zuwa Amurka, inda za a dinga ta su zuwa Ecuador. To ana shan labaran duniyar ne daga nan BBC. Sakataren lafiya na Amurka Robert F. Kennedy Jr. ya kare kansa na tsawon wato ya kare aikinsa na tsawon watanni 6 gaban kwamitin Majalisar Dokokin Ƙasar, wanda ya haɗa da 'yan jam'iyyar Democrats da kuma abokan hamayyarsa na Republican.
Kennedy has taken many drastic steps, firing the director.
Wakiliyar BBC ta ce Kennedy ya ɗauki matakin sallamar shugaban cibiyar kula da cututtuka ta Amurka da ya ɗauka aiki da kuma wasu manyan ƙwararru kan allurar rigakafi. Mr. Kennedy ya ce dole ne a yi sauye-sauye a cibiyar saboda yadda ta gudanar da aikinta a lokacin annobar COVID-19. Yayin musayar zafafan kalamai, 'yan Democrat kenan sun buƙaci ya yi murabus ko kuma a tsige shi. An rufe wani dandali da aka bayyana a matsayin babbar mahaɗar kallon wasanni ta haramtacciyar hanya a duniya. Ƙungiyar da ke yaƙi da kutsen intanet ta ACE ta ce ta yi aiki tare da 'yan sandan Masar wajen rufe shafin, wanda ya samu sama da mabiya miliyan 1.5 na masu ziyararsa a bara. Shafin yana bayar da damar kallon manyan wasanni kyauta, ciki har da gasar Premier League da Formula 1 da kuma baseball na manyan ƙungiyoyi. Rahoton da aka fitar a farkon wannan shekarar ya nuna cewa kallon wasanni ta haramtacciyar hanya da aka yi a sassan duniya ya ƙaru sosai a tsakanin al'umma. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Da gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. An sanar da sake bullar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Jami'an kiwon lafiya sun ce an samu rahoton mutane 28 da ake zargi sun kamu da cutar, inda mutum 15 suka mutu a lardin Kasai, ciki har da ma'aikatan lafiya guda huɗu. Hukumar lafiya ta duniya dai ta ce cutar da aka fara tabbatar da ita a cikin wata mace mai ciki a watan da ya gabata ta yaɗu a yankuna biyu na lardin kudancin ƙasar. Ga fasar rahoton Richard Kagoe.
Gwaji ya tabbatar da barkewar cutar Ebola nau'in Zaire da ba safai ake samu ba kuma mai matuƙar haɗari.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce ana gudanar da bincike a yankunan da aka samu ɓullar cutar, inda marasa lafiya suka fara nuna alamunta, ciki har da zazzaɓi mai zafi da amai da gudawa. WHO ta gargaɗin za a samu karuwar masu kamuwa da cutar idan ta yaɗu, za kuma ta aiki kayan da ake buƙata da suka hada da rigar kariya da kayan gwajin cutar domin faɗaɗa aiki ta yadda za a shawo kan matsalar cikin gaggawa a asibitocin da aka samar. Wannan ne dai karo na 16 da ake samun barkewar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo tun bayan ɓullarta a karon farko a duniya shekaru 40 da suka gabata. Shekaru 3 da suka wuce ma dai an samu barkewar cutar ta Ebola a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda ta yi ajalin mutum uku.
Da gaida Badriya Tijani Kalarawi da fasar rahoton Richard Kagoe. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda rundunar sojan saman ƙasar ta ce dakarunta sun hallaka 'yan bindiga 15 a wani samame da suka kaddamar a dajin Sambisa ƙarƙashin rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai da ke ayyukan samar da tsaro a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Lamarin da rundunar ta ce wani tabbaci ne na irin tsayuwar dakan da ta yi a ƙoƙarin yaƙi da 'yan ta'adda a Najeriya. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da ƙarin bayani.
Wata sanarwa da ta fito daga ofishin daraktan hulɗa da jama'a da yada labarai na hedikwatar rundunar mayaƙan saman Najeriya, Air Commodore Ehimen Ejodame, ta ce dakarun rundunar sun samu nasarar kashe 'yan bindiga 15 ɗin ne a wani waje da 'yan bindigan suka kakkafa dabobinsu da ke yankin Sambisa na shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Farmakin ya kuma ragargaza gine-ginen da ke da matuƙar muhimmanci ga ayyukan 'yan bindigan. Sanarwar ta ƙara da cewa hakan ya biyo bayan samun wasu bayanan sirri da kuma sake haƙaƙe sahihancin bayanan da rundunar ta yi ne. Sannan dakarun nata suka yi dirar mikiya a jiya kan wuraren mafakar 'yan bindigan da kwamandojinsu waɗanda suka addabi garin Bita da ke yankin ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno. Rundunar sojan saman Najeriya ta kuma yi nuni cewa wannan nasara da dakarunta suka samu wata manuniya ce ta irin haba mazan da suke yi wajen kare rayuka da dukiyoyin al'ummar ƙasar, tare da bayar da gagarumar gudunmawa ga sojojin da ke gumurzun gumasa a ƙasa a fafutukar mutsuke 'yan bindiga. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Har yau dai muna Najeriya, inda wasu tsofaffin sojoji suka gudanar da zanga-zanga a babban birnin ƙasar wato Abuja, inda suka bayyana damuwa akan yadda gwamnatin ƙasar ta kasa cika alkawarin da ta ɗauka na cewa daga ranar 10 ga watan Agustan da ya gabata za ta biya su wasu kuɗaɗe da suke bi bashi. Tsofaffin sojojin da sun ce sun soma zanga-zangar ne tun ranar Litinin da ta gabata, kuma ba za su daina ba har sai an martaba alkawarin da aka ɗaukar musu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Zanga-zangar tsofaffin sojojin dai da ta gudana a yau ta hada da ƙanana da manyan sojojin da suka yi ritaya a baya waɗanda ke korafin watsar da su da gwamnatin Najeriya ta yi. Tsofaffin sojojin sun mamaye harabar ma'aikatar kuɗin ƙasar, inda suka ce mahukunta sun ƙi martaba alƙawarin bayan wani zaman ganawa da suka yi da su a watan jiya. Warrant Officer Muhammad Ahmed shine mafi dadewa a cikin tsofaffin sojojin da suka gudanar da zanga-zangar a yau.
An zalunce ni tun ina ƙaramin soja da nake faɗa saboda kwata mutane haƙƙinsu da kuma a yi abu daidai, a cire rashawa da cin hanci da wane ne wane ne a aikin soja. Haka kawai ba daga nan kawai aka dinga sa ni ina zuwa sakatiri, ana ta mun allura mahaukata har kullum ne suke a sakatiri, wani corrupted guri a Portico. Kaga lokacin da muka yi ritaya ya kamata a ce an biya mu, ba yanzu a ce ba mu da wani damuwa da soja. Sannan sun biya mu kuɗi guntu guntu. In ka je abubuwan da suke faɗa, sajan ya karɓi wajen miliyan 8 a benefit nashi da gratuitinsa da SBA da suke magana. Ni warrant officer sun bani miliyan 8, suke ta mana jan kafa, suka ta mana jan kafa, suka wala da mu, suka rufe mana account namu lokacin da muna terminal leave. Watan mu 4, waɗansu mu wata 3 ba salary. Iyalin mu sun shiga cikin haulayi, mun shiga cikin haulayi, bashi shi ba kaɗan ba. Cikin kuɗin da aka ba mu mun cire mun biya bashi. Shi settling din mu su ba mu sauran kuɗaɗen mu, mu san cewa mun gama da soja lafiya lafiya. Suka ki. Shine yanzu akwai takarda da ta yi magana cewa wanda muka yi ritaya 2023 2024 muna da hakkin a ƙara mana sabon kuɗi da gwamnati Najeriya ta saka a biya sojoji da suka ritaya.
Kazalika, 'yan mazan jiyan sun ce sun lura gwamnatin Najeriya tamkar bata san muhimmancin masu aikin samar da tsaro ba, domin kuwa sun kwashe shekaru da dama suna bautawa ƙasar, amma gwamnatin na shakulatin bangaro da buƙatar su. Kabiru Muhammad mai mukamin saji ne a aikin soja.
Muna nan muna kan zanga-zanga tun ranar Litinin har yanzu haka muna nan muna kai. Saboda akwai hakokinmu da ya kamata a biya mu.
Sai da muka yi ritaya aka zo aka biya mu da old rate. Tsohon calculation aka yi aka biya mu, kuma bancin President Tinubu ya riga ya approving a biya mu da sabon calculation. Defense sun riga sun rubuto leta a kan cewa a biya mu, mu da aka biya mu da tsohon rate ɗin nan, a zo a biya mu sauran kuɗin da ya kamata a biya mu. Shine na matsala har yanzu.
Kamar kun riga kun kai korafinku?
In fact, na farko mun rubuta leta zuwa NPB, mun rubuta zuwa Defense, mun rubuta zuwa Ministry of Finance, ko ina kawai alkawali suka yi muna su ce kan mu damu, suna nan suna aiki a kan shi, nan da kwana 2 mu ba su sati 1, mu ba su sati 2, abin da aka yi muna kenan har yau.
Wasu za su ce kamar ai akwai matsaloli na kuɗi da ke fuskantar Najeriya, kuma akwai wani adadi da aka biya ku tun daga lokacin da kuka yi ritaya.
Ni na yi serving Najeriya shekara 21, an ɗauki miliyan 3.5 ana bani. Me suka so da wannan miliyan 3.5? Ko filin da zan gina gida miliyan 3.5 zai yi min? In ni zan ba yaro na shawara, ba yadda za a yi in ba yaro na shawara ya shiga aikin kaki. In dai ni ne, don abun gaskiya ci baya ka sosai a aikin kaki a Najeriya.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatar tsaron Najeriya, inda na kira daraktan watsa labaran hedikwatar, amma kiran baya tafiya. Na kuma tuntuɓi hukumar fansho ta ƙasar, sai dai haƙana bai cimma ruwa ba. Wannan dai ba shine karon farko da tsofaffin 'yan mazan jiyan ke gudanar zanga-zanga a Najeriya ba, domin ko a watan Janairun bana sun mamaye harabar ma'aikatar kuɗin ƙasar, inda suka bayyana neman haƙoƙinsu, cika ko har da biyan su kuɗaɗen fansho da suka ce ba su taka kara sun karya ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A baya-bayan nan dai ana ta samun ƙorafe-ƙorafe kan yadda ake kai ɗaliban wasu ƙasashen Afirka irin su Najeriya da Nijar zuwa karatu ƙasashen waje, inda yanzu haka wasu daga cikin suke kokawa kan halin da suka shiga sakamakon watsi da suka ce an yi da su a waɗannan ƙasashen.
Muna cikin wahala, don wahala ake yi, ba abinci, babu ma kuɗin mota da mutum zai je makarantar ma balle har yayi karatu.
Wasu yanzu haka sun ƙare, ba a biya kuɗin makarantarsu ba, ba za su iya karɓar takardunsu ba, ba abin da suka iya yi.
Ya girman wannan matsalar yake? Me kuma ya janyo ta? Mecece mafita? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To ga masu sha'awar shiga shirin wanda za mu kawo muku gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare, sai ku aiko mana da wato ra'ayoyinku ta kafafen da aka saba. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, wato 8 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin akwai labaran wasanni, amma kafin nan bari mu je ƙasar Sudan, inda ƙungiyar agaji ta Save the Children ke amfani da jakuna wajen kai ɗaukin gaggawa da suka hada da kayan abinci da magunguna da ruwan sha a yankin da aka samu zabtarewar ƙasa a yammacin ƙasar. A farkon makon nan ne da aka samu zabtarewar ƙasa da ta yi ajalin ɗaruruwan mutane, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu ba a tantance ainihin girman bala'in da zabtarewar ƙasar ta haifar ba. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Ma'aikatan ƙungiyar agaji ta Save the Children haye akan jakuna sun samu nasarar kai tallafin gaggawa na farko da tamfol a ƙauyen Darfur da ke yammacin Sudan, wanda ya fuskanci mummunar zabtarewar ƙasa. Ƙungiyar agajin tare da haɗin gwiwar ofishin jin ƙai na Darfur da Majalisar Ɗinkin Duniya ta aiki da tawagar jami'an bayar da agajin gaggawa 11 akan jakunan zuwa ƙauyen da ke cikin tsaunuka. Tafiyar ta ɗauke su fiye da sa'o'i 6 sakamakon taɓo da ramuka akan hanyar ƙauyen. Tawagar ta ƙunshi jami'an lafiya da ƙwararru wajen kare ƙananan yara da masu kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Tawagar za ta kuma auna girman ɓarnar da mamakon ruwan saman ya haifar ranar Lahadi domin duba yiwuwar buƙatar ƙarin agajin. Ibtila'in, wanda ya yanke dukkan titunan da ke kaiwa ga ƙauyen, ya yi sanadiyar mutuwar kimanin mutane 300 zuwa 1,000.
To a gaida Umaima Sani Abdulmumin. To kuma bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda rahotanni daga ƙasar ke cewa jami'an tsaro sun kama tsohon shugaban hukumar hana fasakauri ta ƙasar, Kanal Abdu wato Abu Ubandawaki, wanda kuma tuni suka ajiye shi a gidan yari da ke jihar Tilaberi.
Ana dai zargin tsohon shugaban hukumar ne da hannu cikin wata badakala ta wasu makudan kuɗi kan wasu taba sigari da aka shigo da su cikin ƙasar. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Rahotannin da na tattaro sun sanar da cewa shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, da kanshi ne ya ba da umarni na kama shugaban hukumar ta hana fasa kwabri, wato kwastam ko kuma duwan ta ƙasa, Kanar Abu Ubandawaki. Wanda shi ma mamba ne a majalisar koli ta ceton ƙasa ta CNSP da ta jagoranci juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin 2023 a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ana dai zargi ko kuma tuhumar shi ne da hannu a cikin wani lamari na wata cuwa-cuwa na wasu makudan kuɗin taba sigari da aka shigo da ita daga waje cikin ƙasar, da ma sauran wasu badakaloli da ake tuhumar shi da yi a lokacin da yake riƙe da mukamin shugaban hukumar ta kwastam ta ƙasar. Wata kafa ta daban ta sanar da cewa jami'ai daga ofishin hukumar samar da bayanan sirri ta ƙasa, wato DGSE, da Kanal Bala Arabe ke jagoranta su ne suka tasa ƙeyar tsohon shugaban hukumar ta hana fasa kwabri, Kanal Abu Ubandawaki, zuwa Garu Sayi da ke jihar Tilaberi da ke da nisan kilomita 55 daga yammacin Yamai, babban birnin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kanal Abu Ubandawaki an naɗa shi ne babban darakta na ma'aikata hana fasakwari ta ƙasar a taron majalisar ministoci ta ranar 11 ga watan Agusta na shekara ta 2023, kafin a maye gurbin shi da Kanal Ahmadu Mamman Jimrau a ranar 31 ga watan Maris na shekara ta 2025, wanda shi ma Kanal Muhammad Yakuba Siddo ya maye gurbin shi a ranar 1 ga wannan wata na Satumba na 2025. Wato ƙasa da mako ɗaya kenan. Zuwa yanzu dai wannan gwamnati tun kafa wata a shekara ta 2023 ta samu shugabannin hukumar Duwan guda uku. A dai makon da ya gabata ne jaridar Le Courrier mai zaman kanta ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta sanar da cewa an binciko wata badakala mai girma ta wasu makudan kuɗi na taba sigari mai ɗumbin yawa na makudan biliyoyin dalolin sefa a ma'aikata hana fasa kwabri ta ƙasar. Lamarin da jaridar ta ce ya wakana ne a watan Oktoba na shekara ta 2024, wanda kuma wasu manyan jami'ai a hukumar ta kwastam ko kuma Duwan ke da hannu dumu-dumu a ciki. Abdu Halilu, sashen wasan BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga jamhuriyar Nijar sai mu je wakociyar ta Najeriya, inda ƙungiyar masu sayar da layin waya na Arewa, wato Arewa Telecom Operators and SIM Card Dealers Association, ta kammala wani babban taron yini biyu inda suka yi kira da hukumomi a ɓangaren sadarwar ƙasar da su dawo da aikin rajistar layi a jihar Kano. An dai gudanar da taron ne da haɗin gwiwar hukumar sadarwa ta Najeriya, wato NCC, don ƙara wa juna sani da kuma fito da muhimmancin bin ƙa'idoji wajen yin rajistar layukan waya a ƙasar don magance matsalolin da fannin sadarwa a arewacin Najeriya ke fama da su. Daga Kano ga ƙarin bayani da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Mambobin ƙungiyar dilolin masu sayar da layin waya na Arewan ne daga jihohi 19 na yankin suka halarci taron wanda aka fara jiya. Ƙwararru daga fannin sadarwa da dabarun shugabanci ne suka gabatar da kasidu daban-daban akan dabarun kasuwanci da yadda ake rijistar layukan waya a Najeriya. Hassan Yakubu shine shugaban ƙungiyar.
Taron mai mahimmanci ne saboda kusan ma mu a ɓarayinmu na partners ba taɓa yin babba kamar shi ba, saboda an ilmantar da mu akan yadda dabarbaru na kyautata kasuwanci na ci gaba, sannan an yi magana na biyan haraji tsakaninmu saboda ci gaban ƙasan, sannan kuma an yi magana yadda za mu san darajar kuɗi, killace kuɗi yadda ya kamata. Yau kuma an karantar da mu yadda za a kyautata aikin na SIM registration. Wannan NCC ne da kanta suka ɗauki nauyin shi. Me ya kamata ku yi, me ya kamata kar ku yi, wani data ya kamata, wani information ko maganganu ko abu na mutum ya kamata ku ɗauka, wanne ne kar ku ɗauka, kar ku ɗauki NIN na wani a ba wani, kar ku ɗauki kaza a ba wani, saboda yana da punishment, yana da hukunci sosai wanda zai iya jawo matsaloli wanda yake ba ku kanku ba har da waɗanda suka ɗauke ku kamar network providers kenan.
Shi kuwa wannan mutumin daga jihar Kano ya ce fannin sadarwa, musamman su diloli da suke yin aikin rijistar layukan waya, Suna da muhimmanci wajen samar da aikin yi ga al'umma.
Sunana Lukman Idris Uba. Ni ina telecommunication partner ne. Ta wannan harka tamu ta sai da kati da yin rijista, harka ce wadda take da faɗi sosai. Tana taimakon matasa saboda in ka duba ita harkar rijista abu ne wanda yara za su samu aikin yi sosai da sosai. To gaskiya alhamdulillah muna kawo ƙasa ci gaba ta ɓangaren haraji, mu ma kuma da muke haɗe da kamfanin sadarwar mu muna samun alheri alhamdulillah.
Amma ana ganin ai duk da muhimmancin da kuke da shi wajen samar da waɗannan ayyukan yi, ana zargin wasu daga cikin ku suna yi wa layukan waya rijista ba bisa ƙa'ida ba, da saka hotuna wasu a sa na hoton dabbobi da sauransu, ko kuma a ɗauko NIN number na wani ko lambar wayar wani a masa rijista ba tare da saninsa ba.
Ito ba za mu iya cewa ba laifinmu ba ne, amma dai kalilan ne daga cikinmu. In aka ce kalilan za su iya shafa kowa kashin kaji. Sannan mu ma kuma za mu ba da gudunmawa sosai wajen tsaftace abin yadda ba za mu taɓa bari mu ga wani ɓata gari ya aikata wani abu mun ƙyale shi ba.
Wannan taro ya zo ne a daidai lokacin da mambobin ƙungiyar ke kokawa game da dakatar da yin rijistar layin Airtel a Kano da hukumar NCC ta yi tsawon watanni. Ko da yake wata majiya ta shaida min cewa akwai wasu tsirarin jami'ai da aka amince su ci gaba da yin rajistar. To sai dai da na tuntuɓi ofishin NCC na Kano sun bayyana cewa ba su da izinin yin magana, sai dai na tuntuɓi hedikwatar su. Kuma duk ƙoƙarin da na yi don samun ƙarin bayani haƙata bata cimma ruwa ba. Dilolin dai kusan a iya cewa su ne a tsakanin hukumar NCC da kamfanonin sadarwa da kuma al'umma wajen yi musu rijista. Don haka suke da muhimmanci wajen tabbatar da tsaro da kare bayanan 'yan Najeriya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a yayin da duniya ta rungumi amfani da fasahar kwaikwayon ɗabi'un ɗan adam hannu bibbiyu, wasu 'yan Afirka na nuna damuwa kan yadda ake ware 'yan nahiyar a tsare-tsaren manhajar da ƙasashen yammacin duniya ke yi da fasahar ta AI. Akan haka ne BBC ta duba irin ƙoƙarin da ake yi a wasu ƙasashe na Afirka kamar Afirka ta Kudu da Kenya da Najeriya wajen ƙirƙirar manhajoji na fasahar kwaikwayon a cikin harsunan Afirka. Ga fasar rahoton Pumza Fihlani daga Afirka ta Kudu.
O lapile.
Mun iso wata gona mai girman hekta 21 a birnin Rustenburg da ke Afirka ta Kudu, inda muka haɗu da wasu manoma suna tsaka da aiki a lambu.
Kabelo, la bona gore batho ba ba sentse ga go tsamaege go lofa.
Kilobegele Lebo Mosime kenan, wata uwa mai shekara 45 wadda kuma ta zama manomiya. Tana sauya harshe tsakanin Setswana da isiXhosa a yayin da take baiwa ma'aikatanta umarni. Hakan na nuna yadda ake amfani da harsuna, inda al'ummar nahiyar Afirka, ba Afirka ta Kudu kaɗai ba, kan sauya daga wannan harshe zuwa wani yayin da suke magana.
Africa is home to a third of the world's languages.
Kashi ɗaya cikin uku na harsunan duniya a Afirka suke, kuma duk da ci gaban da ake samu a fannin ƙirƙirarriyar basira ta AI, ba a sanya harsunan nan a ciki ba. Masu sharhi sun ce matsalar ita ce rashin amfani da wasu bayanai da ake da su a ƙasa. Akasarin fasahohin AI da ake amfani da su a yanzu an yi su ne da Turanci da kuma yaren China da harsunan wasu ƙasashen Turai, abin da masu bincike ke gani a matsayin su ne manyan harsuna. Sai dai ga miliyoyin mutane a faɗin Afirka waɗanda ke amfani da harsunansu na gargajiya, hakan na nufin an bar su a baya.
This means being left behind.
Sai dai masana na ganin fasahar AI na da damar magance matsaloli da dama na yau da kullum a Afirka idan an ƙirƙire ta da harsunan gargajiya. Manomiyarmu Lebo ita ma ta yarda da hakan. Tana amfani da wata manhajar da aka ƙirƙira a ƙasarta mai suna AI Farmer domin neman maslaha idan wata matsala ta taso a gonarta domin ɗaukar mataki cikin gaggawa, wani abu da ke taimaka mata wajen rage asarar kuɗi da kuma ta lokaci.
Okay, you can see my cabbages, they're like open.
Kamar yadda kuke gani, kabejin da na shuka ya soma budewa. Zan iya shiga manhajar in tambaye ta ko me hakan ke nufi, ko kuma idan na ga wani ƙwaro a kansu, zan iya tambayar manhajar game da ƙwaron. Ga mutane kamar ni da ba su da ilimin fasaha sosai, za ka iya tambayar AI cikin harshenka.
Ask in a simple language.
Sai dai waɗannan fasahohi masu amfani da harsuna da dama ba su da yawa, kuma fasahar AI na buƙatar ɗimbin bayanai domin aiki yadda ya kamata.
Sai dai wani sabon shiri mai suna Africa Next Voice zai iya taimakawa a wannan fannin. Masu aiki a kan shi sun samar da rumbun bayanai na harsunan ƙasashen Afirka mafi girma da aka taɓa gani.
Harshe ya fi ƙarfin a ce kalamai ne kawai.
Farfesa Vukosi Marivate kenan daga Afirka ta Kudu, masanin ilimin kwamfuta kuma ƙwararre a kan harsunan Afirka, yana cikin masu jagorantar shirin Africa Next Voice, wanda suka shafe shekara 2 suna aiki a kai.
Idan a ce yanzu zan je Najeriya ko Kenya, suna da kamanceceniyar tarihi, abubuwa kamar mulkin mallaka da kuma sarauta, waɗanda suka yi tasiri kan yadda muke kallon harsuna da yadda suke bunƙasa. Kana buƙatar wata matashiya wadda mutane za su bunƙasa da tasu ƙirƙirar.
Ga mutanen da ke ƙoƙarin tabbatar da an samar da fasahar AI da kowa zai iya amfani da ita, ba wai kawai suna yi ne domin buƙatar a dama da Afirka a fannin fasaha ba, sai dai domin amfani da fasaha wajen biya wa mutane buƙata a cikin harshen su.
Aisha Aliyu Jafar kenan da fasar rahoton Pumza Fihlani. To yanzu kuma ga Umar Mika'il da labaran wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur ta sanar cewa Daniel Levy ya sauka daga mukaminsa na shugabancin kulob ɗin. An naɗa Levy a matsayin shugaba tun daga watan Maris na shekarar 2001, kuma saukar ta sana zuwa ne bayan Spurs ɗin ta ci Europa League a kakar da aka kammala. Levy ya ce yana alfahari da ayyukan da ya gudanar, kuma Tottenham ta ce hakan bai sa an samu wani sauyi ba a tsarin mallakar ƙungiyar. Tawagar ƙwallon ƙafa ta Ghana ta tashi canja ras 1-1 a wasan neman gurbin zuwa gasar kofin duniya ta 2026 da suka buga da Chadi. Kyaftin Jordan Ayew ne ya fara ciwa tawagar ta Black Stars ƙwallo a minti na 17 da take wasa, kafin Celestine Ekuwa ya farkewa masu masaukin bakin ana saura minti 1 lokacin tashi ya cika. Sakamakon ya sa Ghana ta ci gaba da zama a saman teburin rukuni na tara da maki 16 bayan wasa bakwai, yayin da Chadi take a matakin ƙarshe da maki 1. Wasa 10 ne hukumar ƙwallon ƙafar Afirka CAF ta shirya a yau ɗin, ciki har da waɗanda ake fafatawa yanzu haka tsakanin Mali da Comoros da kuma na Kamaru da Eswatini. A nahiyar Turai ma wasannin neman gurbin kofin duniyar ake yi, inda za a buga wasa takwas jimilla. Tuni Wales ta doke Kazakhstan da ci 1-0, yayin da Sifaniya ke fafatawa da Bulgaria da wasan Jamus da Slovakia, sai kuma wanda Netherlands ke karɓar bakuncin Poland. Mutumin da ake tuhuma da yin amfani da motarsa wajen raunata magoya bayan Liverpool a Ingila ya ƙi amincewa da aikata laifukan da aka karanta masa. An karanto wa tsohon soja Paul Doyle mai shekara 53 laifuka 31 da suka hada da jiwa mutum 130 raunuka da gangan a lokacin da suke murnar lashe kofin Premier League na kakar bara da suka lashe. Da ƙarshe kuma, hukumar kula da damben boxing na ƙaramin mataki a duniya ta haramta wa 'yan wasa mata na Faransa shiga gasar damben da ke gudana a birnin Liverpool na Ingila. Hukumar World Boxing ta ce 'yan wasan ba za su shiga gasar Boxing World Championship ba, saboda sun yi lattin bayar da samfurin jininsu domin yin gwajin jinsi.
To an gaida Umar Mika'il da labaran wasanni.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. A gaida Umaima Sani Abdulmumin da ta shirya mana, sai kuma Lawan Lo Suleiman da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.